Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Game da jawaban da ɗan Tatsine Masussuka ya yi na batun magana cewa shi yanzu ya gane bayi da matsala da kowane irin hadisi. Yan uwa musulmi masu karatu kallo na saurare, a saurari wannan abin da idan basira, sannan ku yi mana sharing, sannan za mu buɗe layin kira, wanda yake da dama ya kira sai ya kira, sai mu tattauna game da wannan kadiyya. To, mun san dai kwanan nan dai ɗan tsine masussuka ya mai da hankali wajen cin mutuncin malamai da zagi da ci. Wannan cin mutuncin ba zai ƙwace shi ba, yana da lokaci, dan shi zagi yana karewa, amma ilimi baya karewa. To akwai lokacin da in kai zagi, kai cin mutunci, kai zagi, kai zagi, kakan dawo kuma ka rasa ma me za ka yi na zagi kuma. Domin ita zagin tana da lokaci, shi kuma karatu kullum ana cikin ta ne. So yana burge jahilai, yana burge wawaye, yana burge mutane marasa tunani. Za mu saka namban kira insha Allah ta'ala ba da jimawa ba, amma ina so mu saurari wannan al'amari da Masussuka ya zo da shi game da cewa shi bayi da matsala da hadisai guda, wato idan hadisai bai ci karo da wasu abubuwa da yake da ya lissafa ba, to sauran hadisan bai da matsala da su. To za mu iya fahimta cewa Masussuka ya fara gane gaskiya ne, yana nema ya yarba sai dawo zuwa ga Qur'an da sunna, koko yaudara yake so yayi dan ya ribaci tunanin 'yan ɗariƙa da sauran mutanen da yake so ya wawantar da tunanin, saboda ya fahimci idan ya tafi akan Qur'ani zalla, so akwai mutanen da hankalinsu ba zai kama su mishi biyayya ba. Yana son mabiya kuma yana samun mabiya, ba ƙarya ba, yana samun mabiya a cikin wawaye da jahilai da kuma 'yan boko da dama suna jin haushin sunna da ahlus sunna. To yana ganin idan ya alakanta da'awar shi da irin ta Abdul Jabbar cewa ba duka hadisi yake korewa ba, to yana sa ran zai ribaci tunanin mutane da yawa. To shi yasa ya fara rabas din cewa shi fa hadisai da ba su ci karo da kaza kaza ba bayi da matsala da su. So ba tare da bata lokaci ba, zan so in sanya mana wannan jawabin na Masussuka domin mu kalla, mu ji, sai mu yi alƙalanci. Ku yi sharing ɗin saƙon nan, sannan ina so a tura masa, duk da na san yana kallo kuma yana bibiyan wa'innan martanonin da muke masa. So amma ina son ku tura mashi wannan saƙon domin shi ma ya ji, domin muna da question mark. Shin yaudara yake yi da sunan cewa ya yarda da wasu hadisan, ko kuma yana so ne ya wato ainihin dawo ya imani da wasu hadisan, tunda ya fahimci kila tambayoyi ya masa yawa game da ya ake ikama, ya ake tahiyya, ya ake salatin annabi? To yana ganin tunda yanzu wannan amsoshin da yake bayarwa da sunan suna Qur'ani babu su, bari ya yi ribas ya dawo ya fara yadda da wasu hadisan domin ya hutar da kansa game da abubuwan da tambayoyin da mutane suke masa wanda ba shi da amsarsu. To ina tunanin kamar na farko zai iya ɗaukan wannan, ko shin haka wannan ita ce manufarsa? Abu na biyu kenan da na ƙara fahimta. Abu na biyu da na ƙara fahimta shine yana lissafin 'yan ɗariƙu su yadda da shi, domin su 'yan ɗariƙu sun gina aƙidar su ne akan yadda da Qur'ani da kuma wasu hadisai, duk da su ma yanzu an fara koya musu kafirce ma wasu hadisan. So wannan ba zai ba mu mamaki ba. To ina ji watakila dalilin da yasa ya fara raba su dan ya dawo zuwa ga hadisai yanzu, saboda yana son 'yan ɗariƙu su yadda da shi. Ko kuma watakila yana so ne ya cimma wani muradinsa zuwa wani lokaci. To bari mu sa shi mu ji me yake faɗa.
Wanda muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi gabaki ɗaya akan hadisai. Alarma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, wannan hadisin ne har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko hadisi ya zo da ta'addanci, Ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin ukun nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci yayi ko ya gaskata Alkur'ani ko ya yabo ga annabi. To shi hadisin ko nazari nake cikin hadisai ina bincika littafi, in na tadda shi ma ni sai na mai jinjina. Wallahi hasara mai nake sannan in wuce.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya ya zama an yabe manzon Allah, ina ruwanka da ka yake shi?
No.
Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna.
Ƙwarai kuwa.
Mutunta annabi ɗungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta annabi ka yadda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba, mutunta annabi yasa ka yadda da saƙon ai. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai karyata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina mara ba hasara mai nake na gaya maka in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku, duniya ta shaida ba ni ba shi. Hadisi ya karyata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya taɓa mutuncin manzo Allah, to wannan ni ba ni ba shi har abada.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
So wannan shine sharaɗin masussuka ga wani sabon takrijin hadisi ko tantance hadisai. Ka san dama ai malamai su ma suna da hanyar tantance hadisai, to masussuka shi ma yanzu ya dawo yana nema ya dawo zuwa ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yanzu tambayar da zan aika zan wajjaha ta, dama ba dogon lokaci nake son ɗauka a live ɗin nan ba. Dan Allah mutane ku yi mana sharing, yana daga cikin gudunmawar da za ku bayar saƙon nan ya isa. Ku yi sharing saƙon nan ya isa. Shine tambayar da muke da shi zuwa ga da Yahaya dan Masussuka, shin da ka ce duk hadisi in ya cika, in dai babu wannan abu ukun da ka lissafa, baka da matsala da shi. Tambaya na farko, baka da matsala da shi yana nufin ka yarda da shi a matsayin hadisin annabi kenan? Ka lissafa cewa duk hadisin da bai taɓa janibin manzon Allah ba, da hadisin da bai koyar da ta'addanci ba, da hadisin bai karyata ayan Qur'ani ba, wa'innan hadisan guda uku baka da matsala da su. Haka ka faɗa. Wa'innan hadisan guda uku baka da matsala da su. Shin abin da kake nufi shine duk hadisin da bai da wannan matsalolin guda uku da ka lissafa, na farko ka yarda daga manzon Allah yake? Ya kamata ka yi mutane cikakken jawabi. Na biyu, ka yarda cewa zaka dawo ka ringa aiki da hadisan, sannan cewa kai ko karatu kake in ka ga hadisan da ba su taɓa janibin manzon Allah ba jinjina masa kake. To tunda kana jinjina masa ka yarda gaskiya ne kenan, to me zai hana idan ka zo karatukan da ke, me ya hana ka in ka zo karatukan tafsirin ka baka kawo irin wannan hadisan dan mutane su karu da shi? Tunda ka yarda cewa hadisin annabi ne misali. Domin kaga idan misali baka yarda da hadisi, idan baka yarda hadisin manzo Allah ba ne, ai to kaga babu buƙatar ma ka kawo wancan ka'idan guda uku. Komin kyansa in dai ba daga annabi yake ba, wannan hadisi ya zama mardudi. Shi yasa za ga a cikin ilimin hadisi ba ana duba, shi yasa da yawa jahilai ba su fahimci me ake nufi ba. A cikin ilimin hadisi ba a duba cewa hadisin lafazinsa yayi kyau. Domin da zaka je karanta usul hadis zaka fahimci akwai hadisan da lafazin su na da kyau, abin da suke kira akai yana da kyau, but amma hadisin bai inganta ba. Me laifin hadisin? Saboda an ce annabi ya faɗa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, annabi ya ce ya tanaji wajen zaman sa a cikin wuta. Kaga that means kenan bakin hadisi, bakin lafazin hadisi ake duba alakansa da ingancinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali akwai hadisai da ake danganta na cewa wai zannu lil mu'minina khaira. Wannan kaga ba hadisi ba ne, amma ana alakanta shi ana cewa hadisi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai kai wa mu'mini zaton alheri, kaga cewa kai wa mu'mini zaton alheri abu ne mai kyau, amma alakanta ta da annabi cewa ya faɗa, to wannan laifi ne, koda ko yana da kyau. Koda yana da kyau, to ba za ka alakanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai abin da ya tabbata daga manzo Allah. To abin da muke so shine in wa'innan hadisan da kace ba su da matsala, ba sa umarni da ta'addanci, duk da babu wani hadisi ingantacce daga manzon Allah da yake umarni da ta'addanci, wanda a cikin hadisan da kake raramuwa kake wa ahlus sunna ilzami, akwai hadifan hadisai wanda hadisin ma mu kanmu ba mu yarda da su ba, amma kana mana ilzami da su cewa gashi an faɗa a littafin. Hatta littafin da ka ɗauko, akwai wata littafi da ka ɗauko ka kafa hujja da shi a kwanakin baya na maka martani, wannan littafin maudu'an hadisai ne cur a cikinsa. Yanzu ba dan na yi nesa da library dina ba, da zan ɗauko maka wasu littafi. Akwai Mukhtarul Hadis, akwai Mukhtarul Hadis. Wannan Mukhtarul Hadis yana daga cikin littafan da 'yan ɗariƙa ke bashi muhimmanci a zaure. Maudu'an hadisan ƙarya da suke ciki Allah kaɗai ya san yawansu. Maudu'ai da da'ifai suna da yawa a ciki. So kaga ashe mu ma ba duka hadisai ne muka yarda da su ba, ba duka ba ne. Bari maka jin gaya muku, ba duka hadisai muka yarda da su ba. Duk hadisin da bai inganta daga annabi ba, komai kyan hadisin ba ma karɓan sa. Illa iyaka dama ko bai fa ko ba a faɗa ba, dama akwai umarni, akwai hadisai da yawa wanda suka yi umarni da abu mai kyau, ba lalle sai wannan hadisin ba. To yanzu abin da muke so dan ka tabbatar mana, tambayoyi ne guda uku zuwa gare ka game da wannan magana da kai. Na farko, ina labarin Qur'ani zalla? Tunda dama kun ce ku a tafiyar ku ta Kala Kato ko ta tsinanci babu maganan hadisi, kuma da kanka ka ce Qur'ani ya ishe ibada. To yanzu kuma ka dawo ka ce da hadisin da bai taba janibin annabi ba ruwanka, baka da matsala da wannan hadisin. Sai muka ga a cikin hadisan da bai taba janibin manzo Allah ba a tunaninku akwai hadisin Mi'raji da annabi ya tafi an so sallah biyar ya ga annabawa aka buɗe mai aljanna ya shiga. Shi kuma wannan hadisin ka karyata shi, tare da cewa hadisin yana da kyau, tare da cewa darajar annabi ya daga. Sai ka sake cewa hadisin da bai umarni da ta'addanci ba. To ya kamata a kai wato ainihin wato ka kama mana definition din me ake cewa ta'addanci. Ka kama mana definition din me ake cewa ta'addanci kafin mu gane me, dan akwai mahangan ta'addanci da kiristoci suke da shi akan musulunci gaba ɗaya mu duk wani musulmi akwai mahanga ɗaya da kiristoci suke mana kallo da kuma Yahudawa cewa mu 'yan ta'adda ne. Sannan a wajenka kai ma akwai mahanga da kai ma kake gani na ta'addanci, kowa da yadda yake kallon ta'addanci. To a nan wajen muna so mu gane wani irin ta'addanci kake nufi, sannan wasu hadisai ne cikin hadisai da kake cewa suna koyar da ta'addanci. Dan akwai hadisin da ka taba kawo maka ma gyara akai ko baka karɓa ba, shine umirtu an uqatila nas, maka kawo maka ayoyin da suke da alaka da wannan hadisin, wanda shi ma yayi magana akan yaki, tunda annabi ya ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaki mutane. Kai kuma da ka zo kai ka fassara hadisin an umarce ni da in kashe mutane. Kaga kenan ashe hadisin ba shi ba ne matsala, kai ne matsala da ka fassara hadisin ba daidai ba. Umirtu an uqatila nasa, an umarce ni da in yaƙi mutane, kai kuma sai ka zo ka ce an umarce ni da in kashe mutane. Kaga kenan idan ana maganar ta'addanci kenan ba zai kama daga hadisin ba sai daga fassaranka. Kamar yadda su ma kafirai suna tuhuman Qur'ani da wannan ta'addancin da kake tuhuman hadisi da shi. Duk ayan da ya maganan qatilul ladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinu dinal haqqi. Kaga duk wa'annan ayoyin suna magana akan yaƙi ne. Wa idza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqab hatta idza athkhantumuhum fashuddul wathaq. Wa'annan ayoyin duk suna magana ne akan yaƙi. To shikenan duk hadisin da ya magana akan yaƙi yana nufin ta'addanci ne, tun daga ayoyi sun magana akan yaƙi. To sai ka zo ka haɗe ayoyin sai ka yi tafsirin su, kuma ka fassara hadisin daidai babu ha'inci. Amma fassara hadisin umirtu an uqatila nas yana daga cikin hadisan da kace yana koyar da ta'addanci, amma baka fassara daidai ba. Saboda idan kai kawo uqatila, kaga a ka'ida ma ta fassara larabci ka saba wa ka'idar larabci ma. Kaga akwai bambanci da uqatil da aqtul. Da cewa ya umirtu an aqtulan nas, da shine sai ka fassara da kisa. Amma cewa umirtu an uqatilan nas, ana cewa fighting for we are fighting for our rights, baya nufin ɗaukan makami. Kamar yadda ka fassara maganan wa'azin wani ka cewa ya ce a tanada mu tanaji bindigogi na hujjoji, sai ka zo kai fassara shi da cewa ya ce za a tanaji bindigogi a zo a harbe ka an zo zama makabala. Kaga yadda kake fassara hadisin shine yadda kake baya. Kamar mutum ne ya zo ya karanta aya ya ce ara aita allazi yukazibu biddin fa zalika allazi yad'u yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Kaga kalmar fawailul lil musallin, idan mutum ya zo ya ji an ce fawailul lil musallin ba a karasa ayar ba, zai wa Qur'ani mummunan fahimta, dan Allah ya ce bonan azaba ta tabbata ga masu sallah. Shikenan sai mu daina sallah, sai a ce karasa ayar ka fassara ta daidai. Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke wulaƙanta sallan su. Kaga kenan ba yana nufin masu sallah ba, yana nufin wa'inda suke wulaƙanta sallah. To ashe kaga irin fassarar da kake ɗin nan shine matsalar, ba wai hadisin ne matsala ba, fassarar da kake ba wa hadisin ita ce matsala. Da haka in dai irin wannan fassarar zaka wannan hadisi, har Qur'ani ma ba zai sha ba, domin shi ma Qur'ani akwai maganar yaki. Yanzu ba ga aya na kawo ba, fa idza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqab, idan ka haɗu da kafirai ka bigi wuyansu. Sannan mu kanmu ai ba mu yarda da duk hadisin da ya ci karo da Alkur'ani ba. To amma fa ba zai taɓa yiwuwa ka murɗa wuyan hadisi ba, ka murɗa shi ka ce ya ci karo da Qur'ani alhali ba haka ba ne, kamar iri yadda ka fassara wannan hadisin ba haka ba, ba daidai ba. To a taƙaice a nan shi muke magana. Saboda haka ka fito ka bawa duniya amsa, shin ka yarda da hadisai irin su hadisan iqama? Dama kuma kana yin ta, daman kana yin ta aikace, Yadda da hadisin ne baka yi ba. Yanzu ka dawo ka yarda da hadisan da suka rawaito iqama, wanda su Bukharin, su Muslim, su Imamu Ahmad, su Nasa'i, su Abu Dawuda, su Ibn Majah suka ruwaito, wanda dama ba Bukhari ba ne kadai malamin hadisi, malaman hadisi suna da yawa irin su Muwadda, wayannan manyan malaman hadisi ne, amma mun san kun tsaya Bukhari da Muslim saboda su ne shahararrun. To a taƙaice duk wa'innan hadisan da ba su taɓa janabin annabi ba kamar yadda kake faɗa, ka yarda da su? Irin su hadisin iqama, irin su hadisin kiran sallah, irin su hadisin wato da ya nuna cewa mace kar ta yi sallah in tana haila. Kaga bai ci karo da Qur'ani ba, amma da kanka murda wuyan hadisin kace ya ci karo da Qur'ani. So a taƙaice a nan wannan yana daga cikin maganganun da nake so in yi, kuma ina so zan buɗe layi mutane su kira, saboda duk mai tambaya akan wannan ya hau ya tambaya. Dama ba dima zan yi ba, zan saka layi yanzu nan. Ku duba comment section, insha Allah ta'ala za mu sa layin kira, za ku kira ta WhatsApp. Muna son ƙarin jawabi game da shi wannan jawabin da shi Masussuka yayi game da cewa duk hadisin da bai ci karo da ɗayan ukun nan abin da ya ruwaito aka abin da aka kawo ba, wannan hadisin bai da matsala da shi. Shin bai da matsala da shi yana nufin ya yarda da shi? Sannan ina matsayin cewa Qur'ani zalla? Tunda in an ce Qur'ani zalla, haka zaka ji na cewa Qur'ani zalla ba mis, Qur'ani zalla babu wa ba mis. To muna so mu ji matsayin ku game da wannan insha Allah ta'ala. Yanzu zan sake namba a comment section, duk wanda zai kira zai iya kira mu yanzu sai mu tattauna. Idan akwai tambaya ko ƙarin jawabi ko abin da ban fahimta ba, to dan Allah mutane su wato ainihin nabbahar da ni domin mu wato ainihin ƙari juna da ilimi. Ga namban WhatsApp nan ina sakawa insha Allah ta'ala a cikin comment section. Kowa zai iya kiran namban nan, dan mu ba ma ɓoye namba na kira, saboda mu ba ma kwan mu sai dawa sai da zakara. Ga yana na pinin nashi, kuna iya ɗauka, ga yana 09031692424, sai a kira sai mu tattauna game da wannan kadiya. Shin hadisan iqama da hadisai duk da suka yi magana da irin hadisai da suka yi magana game da azumi, da kaga misali da ya ce hadisi in bai taɓa mutuncin manzala, muna da bidiyon sa da ya ce hadisin zakatul fitri hadisi ne na yan ciwa-ciwa, shi ya fada. To kuma wannan hadisin ai bai taɓa mutuncin manzo Allah ba, bai taɓa ba, kuma bai mumuni ta'addanci ba, cewa ya ba da sadaka sai ka ce ciwa-ciwa ce. In Allah ya da za mu nemo wannan hadisin sai mu haɗa shi da wannan bidiyon naka, sai mu ga ya zaka yi. In Allah ya yarda za mu yi wannan aikin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Yawa dan uwa ya malam, ya gajiya?
Alhamdulillah, na'am, da wa muke magana?
Malam, wannan ɗalibin naka ne da Muktar Ismail.
To malam, barka da zuwa. Tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Hello ya malam.
Tambaya ne ko ƙarin jawabi mutumi na? Tambaya ne? So wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan yana ɗan damuwa network nashi. To a taƙaice dai jama'a, ina ji wannan jawabin da na yi ya zama ni dama jawabin ba wai na shirya yadda in ba haka ba ya ma kamata in ɗauko wasu hadisai da ya kamata ya zamanto na yi misali da su dan amma Allah ya da kaman zama na gaba zan zo in kawo wannan shakin shari'a ka insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa, da wa muke magana? Alhamdulillah, da wa muke magana?
Da Suleiman Hassan.
Barka dai.
Da Suleiman Hassan Bida na Niger State.
To barka da zuwa Malam Suleiman Hassan.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah Malam Suleiman Hassan.
To mu dai muna jinjina muku ne, muna muku fatan alheri. Kamar yadda Allah ya sa ku kuke yi mana, kuke yi ma wato ainihin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aiki. Kamar yadda shi Malam Masussuka shi da kansa ya ce ritaya dole, amma ina gani shi ne zai yi ritaya dole.
To akwai alama.
Shi da abin da yake faɗi cewa shi bai yarda da hadisi ba sai dai Qur'anu zalla, amma yanzu gashi ya koma ya ce ya yarda da wasu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
hadisan
Ko da yake hadisi ingantacce dai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yiwu a ce Da aya Al-Qur'ani ba.
ya ci karo da Qur'ani ba.
To amma dai muna godiya Muna jinjina muku, Allah ya saka muku da alheri.
To malam, mun gode.
Muku fata alkhairi.
To barakallahu fikum, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Akramaka Allah, an yi lafiya?
Wallahi alhamdulillah ya jama'a.
Alhamdulillah, gida ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Da wa muke magana da kuma ina?
Kana magana da Sadiq Yakubu Muhammad Yola daga nan Abaji, Abuja.
To mutanen Abaji mutanen kirki ne. Masha Allah, san da zuwa.
Ina gaida malam, ina malam fatan alkhairi.
Masha Allah. Tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Duk ba ƙarin jawabi bane, kawai ina gaida malam.
To malam, na gode sosai, barakallahu fikum.
To Allah ya taimaka, Allah saka da alkhairi.
To amin malam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Malam, kana da minti 1. Wa alaikum assalam, kana da minti 1 saboda masu kira. Barka da zuwa, kana da minti 1 in akwai ƙarin jawabi ko tambaya.
Eh, ni ƙarin jawabi ne malam. Ni abin da zan faɗa guda ɗaya ne. A wannan bayanan da kai. Wallahi masu suka fa ya ma raina wa ɗalibansa hankali fa.
Eh. Ya daina su, ya daina su. Kai ai ba wanda ya rena irin 'yan ɗariƙa ai. 'Yan ɗariƙa su kuma da yake yana zagin 'yan izala su ne kawai dama da yasa da zai daina zagin 'yan izala, daina bibiyan shi ma za su yi.
Kuma Da ya zo da wannan, kana ji na ustazu, wannan fa aqidar tasa.
Yaudarar shi suke yi su ma.
A fakaice fa 'yan ɗariƙa yake bajewa, ba wai ahli sunna ba.
A'a, to malam, ai su suna ganin abin ai nan gaya maka wannan abin nan gaba sai ya zo ya dame su.
Kwarai da gaske.
A Allah ai baya barin zalunci.
Kai imani da Ibrahim Inyas da Tijjani. To kowaye ka zaga. Kuma in mun ce annabi ba annabi ne a gaban su ba, wallahi kar su zage mu, ba mu musu ƙarya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu mun yadda da hadisan annabi. Su ma sun yadda da hadisan annabi. Shi kuma yana zagin hadisan kuma sun yadda da shi.
Su kuma sun yadda da shi. To kaga an samu tufka, an samu warwara.
An samu tufka, an samu warwara. Kuma yanzu kuma malam da yake cewa duk hadisin da bai taɓa girman annabi ba baya gaba da shi. Akwai hadisin iraji na annabi ya ƙaryata shi.
Ga hadisin zakatul fitr ma da ta yi maganan cewa a fidda sa'i a bada zakka, ya ce ƙarya ne. Ai za mu ɗauko wannan, za mu haɗa bidiyon duka biyu, za mu ɗauko su. Ai ka bari, ai ba ai wannan bidiyon da ya yi ya daɓa wa kan shuka ɗaya bayan ɗaya, da mu ɗauko duk hadisan da ba su da alaƙa da abubuwa ukun nan da ya lissafa. Za mu ɗauko su, za mu danna wa mutane kanshi sai ya rina kanshi. Dan dai mutum ne da bai da kunya, in ba haka ba da irin yadda ake tona asirinsa ya kamata ma ya daina magana. Amma ka san idan mutum bai da kunya, zuciyar shi ta ƙeƙashe, to za ka gani. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To malam, mun gode sosai.
Ga hadisi ma na ceto da yake cewa da yake ƙarya.
Eh, to kaga hadisin ceto bai taba mutuncin annabi ba. Hadisi ceto bai magana ta'addanci ba, girman ma darajar manzo Allah yana shi ma za mu nemo wannan hadisin insha Allah. Malam, mun gode sosai. Mun gode. Amin malam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hello, hello malam.
Da wa muke lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Yusuf Sani.
To Malam Yusuf Sani, me ke tafe da kai? Tambaya ne?
Nake akan ina tambaya ne akan hadis, akan magana da kake akan Yahaya Muska.
To, muna jin ka.
To ni malam gani nake ai ya sani. Kuma ya san akan abin da kake magana, ya sani, ya san gaskiya yake take ta.
Ya sani.
Ya san gaskiya yake takewa. Ni dai a tawo fahimtar kenan.
Gaskiya, a to dama ya sani mana. Ai kana gani yadda yake magana ai ka ya sani wallahi, ai ba jahili bane.
Ayoyin Qur'anin ma kaga yanda yake fassara su yadda ya ga dama.
Yadda ya ga dama, fassaran gatari. Ai na ce kaso 90 cikin fassara da yake ba daidai bane.
Ba daidai bane ba idan ki ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya musu kuɗin gora ce bai yadda da su ba.
To ai ya fahimci wannan tana bashi matsala ne, shi yasa yanzu ya fara dawowa baya, yayi ribas, yana so ya nuna cewa ya yarda da su saboda yana so ya ribaci mabiya. Saboda ya fahimci in ya ci gaba da tafiya akan wannan tafiyar tashi na farko to za a samu matsala. To malam, mun gode sosai.
Sun fara gane yawa sun fara gane ƙarya ne.
Eh. To mun gode sosai malam, mun gode. Yawa. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka, da wa muke magana?
Kuna magana da Mubarak Sani Anka, Zamfara.
To masha Allah, malam mai tambaya ne ko ƙarin jawabi?
A'a, gaisuwa ce kawai, dan saboda ko da ma an kai bayanin bani online da ni zo ni ga bayananka, malam.
To barakallahu fikum, mun gode da gaisuwa, barakallahu fikum.
Allah ubangiji Allah ka ƙara azama kan sunan mai.
Amin ya hayya qayyum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. So wannan yana da matsalar network. Jama'a, in Allah ya yarda, wallahi masu suka kan wannan bidiyon sai ya daina kansa. Saboda za mu je kaga akwai hadisin da ya karyata na zakatul fidiri. Hadisin zakatul fidiri ya annabi yake cewa idan an zo ƙarshen azumi mutum ya fidda zakka ya bawa talakawa na sa'i. Aka ce hikimar wannan shine sanya wa musulmi farin ciki a ranar Idi. Yanzu wannan hadisin ba ta da matsala, ba ta da alaka da ta'addanci, ba ta da alaka da taɓa darajar annabi, ba ta da alaka da karyata alkur'ani. Masu suka ya sa kafa ya soki hadisin. To kaga kenan idan kana da hankali zaka fahimci yaudaran ka yake. Kuma ku ƴan ɗariƙa da kuka biye mishi kuke jin daɗin zage-zagen da yake, na rantse da Allah ana nan ana nan za ku zo ku ce man gaya muku wannan ka'ida ce, ku rubuta ku aji. Kuma an ƙaribin za ku yi da kun sanin jin daɗin zage-zagen mutane da yake yi zai jiyo kanku. Ai ya ma fara. Eh, ya ma fara, zai jiyo kanku. Ku jira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa, da wa muke magana kuma menene tambayanka?
Kana magana da Mustapha Salisu.
To malam, menene tambayanka, me ke tafe da kai?
Malam, na farko dai abun da ke tafe da ni, ina yi maka fatan alkhairi.
To masha Allah, barakallahu fikum.
Kuma ni masoyinka ne saboda Allah, a kowane lokaci ina bibiyan shafukanka.
To muna godiya, Allah ya ƙara mana san juna.
Allah ya ƙara saka ku, Allah ya ƙara ba ku ƙwarin gwiwa akan aikin da kuke yi.
To malam, mun gode sosai. Mun gode. Barakallahu fikum, amin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To wannan bai hikima. Assalamu alaikum. Ni fa ina so duk wani dan Qur'ani zalla ya shigo nan da Allah ya kira waya. Yan Qur'ani zalla nake son gani a nan wajen. Eh, ni na ga yanzu kusan duk sun daina kira. Da suna dan kira dan tattauna dai a dan yi jawabi, amma yanzu gaba ɗaya ko ya aka yi ne ko musu sukan ya ce su daina kira ne saboda asiri na tonuwa ta hanyar wannan kira kira, wallahi a'lam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kana magana da Dauda Umar.
To Malam Dauda Umar, barka da zuwa da ya aiki.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, da wa muke, da me ke tafe da kai, tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Wallahi kawai abin ne man daɗi kuma ana ganewa sosai.
To alhamdulillah, ai gaba dai gaba dai sunna dai gaba dai gaba dai sunna. To muna godiya, barakallahu fikum.
Madalla, na gode.
Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, akramaka Allah.
Barka dai da zuwa, da wa muke magana kuma me ke tafe da kai?
A jiyan dai Sadiq Yakubu Muhammad Yola ne wanda ya sauka da su.
To na gane. To ya kai ne ka dawo ne kuma?
Ina na dawo da mun already akwai wani ɗan ƙarami da nake so ɗan ba malam.
To.
Allah sa kuma ya zama mai amfani.
To, insha Allah.
Don mafi yawa malaman da muke bibiya wani lokaci sai ka ga sun yi live har su tashi ba za su dan ba da time ɗin da za a kira a ɗan yi ƙarin bayani a kai ba.
A gaskiya ne, gaskiya ne.
To idan da hali in malam ya ɗan yi live haka sai ke ɗan ba mu dama mu ke ɗan tattaunawa a kai.
Eh, ai ga yana shi yasa muke ba da dama.
Saboda mu ke ɗan samun wasu fa'idodi kamar yadda dai kowa ya sani a da. In ka kasa mafi yawan mutane da suke bibiyan malaman sunna ko suke cikin tafiyar sunna a yanzu, za ga mafi yawa daga cikin ɗariƙun suka fito. To dole daman za ka samu already irin wani akwai ƙarancin ilimi akan abu. To idan ya saurari wani malamin sai ya ga Already fa kamar musu suka kenan.
Faruk ne? Eh.
Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
Kamar masu soka kenan. Idan ka saurare shi za ka ga kawai in ke ba mutum yana da ilimi sosai a cikin al'amuran ba, za ka ga kawai kai wannan mutumin kamar fa shi ne mai gaskiya to shi.
Haka ne, ba gashi nan kana gani ba. Ai saboda haka ne ai. Shi yasa muke cewa mutane su yi karatu. In ba kai karatu ba, wata rana kana zaune zaka rabu da imaninka. Yanzu ba ga sunan ba suna ta zuwa, ko da ke dai galibi duk wanda kaga yana bin shafin masussuka, so dama yana jin daɗin zage-zagen da ake ba. Sannan kuma shi ɗan tatsi ne, in yayi zagi abin mamaki ne. To da ai baka ji ma sunan nasa ba, yan tatsi ne. Tsine tsine ne ai kawai shine, ba wani abu ba ne. So malam, mun gode sosai.
Shi yasa muke musu ikirari da wani suna. Duk inda ka gan su, su a nan su ne wakilan arna kenan, wakilan arna.
A sosai.
Da za ka ce maka wakilan arna, wakilan arna, to masussuka kenan.
To To mun gode malam.
da su da mabiyansa. Allah mala, a rinka ba su wuta, a rinka ba su wuta malam.
Insha Allah, mun gode, barakallahu fikum.
Dan suna bibiyan duk inda ake yin karatu, suna jin komi kuma sun san gaskiya wallahi, kamar yanda kafirai.
To ya yanke kiran ta yanke. Assalamu alaikum.
Assalamu Alaikum salam.
Wannan wani ya shigo. Ayi haƙuri wancan. To malam, barka da zuwa.
Barka dai malam, Allah ya kara wa malam lafiya.
To amin ya hayya qayyum, amin ya hayya qayyum.
Yawa, ni sharhi zan yi ne malam.
To mun baka minti 1.
Malam, ai muna godiya da irin gudunmuwar da kuka tsaya kuna ba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To amin ya hayya qayyum.
Muna addu'a Allah ubangiji ya ƙara ƙarfafa ku.
Amin ya hayya
Halin da ake ciki suna fa ta nuna kwanji.
A sosai.
Domin ka duba ga irin yanda aƙidojin wannan ɗariƙoƙin nan suka haɗe mata kai. Amma Aƙida ce ta ahlus sunna, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, Allah ubangiji ya bata kariya.
Wallahi malam. Ya bata kariya kuma zai ci gaba da bata, domin ai duk bala'in da ake gani yanzu ai ba bai kai na baya ba fa. Wallahi bala'in da sunna ke gani bai kai na baya ba. Saka an yi abin da ya fi wannan kuma Allah ya tsallako da ita, to kuma kaga duk wanda zai zo zai tafi ya bata insha Allah.
Yanzu abin da muke fahimta shine da wani abu ya faru, dunkuliya za su haɗe mata kai.
Eh, abin da suke yi kenan.
Allah na tare da mai gaskiya a ko ina yake ba.
To ai shine Allah subhanahu wata'ala yake tabbatar musu da ke yake cewa wato ainihin fa'ajmi'u kaidakum summa atu saffa faqad aflaha al-yawma man ista'ala. Haka suka wa Annabi Musa a wannan lokaci, makiya mushrikai suka haɗe ma Annabi Musa kai. Allah ya ce to ku haɗe kaidin naku, ku taho, ku zo, ku taho, ku yi sahu, ku zo mu haɗe. Ai faqad aflaha al-yawma man ista'ala, wanda ya ɗaukaka ai shi ke samun rabo, wanda Allah ya ɗauke shi ya ɗaukaka. Haka suka wa Annabi Muhammad, allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadla lam tamsashum su'un wattaba'u, har dai zuwa dai ƙarshe. Kaga yanzu wannan sun wa Annabi Musa, sun wa Annabi Muhammad. Saka duk mutumin da ya bi tafarkin annabawa wajen da'awa, to tabbas duk wani batacce za su haɗa kai da Yesu Yesu, kamar yadda Yahudu da Nasara kaga suna da bambancin fahimta, amma suna haɗewa su yaƙi addinin Musulunci. To da haka idan ƙadiyya ta taso, 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa, ɗariƙan ma duka biyun, Kadiriya da 'yan ƙalaƙato da waye, 'yan kogo ne, duka haɗewa ahlus sunna suke. Amma tsakaninka da Allah, in sun haɗe wa ahlus sunna suna iya kai mutum ɗaya ƙasa ma, bare ma duka ahlus sunna?
Ba sa iya. Haka ma ya kosa ake yayi.
To kaga yanzu wannan abin da haɗe wannan da suka yi ma, da kansu suka rusa kansu. Da kansu.
Banda ma haka. Yanzu musu suka fa ya yaudare su, ya nuna yana tare da su, yana ta musu wayo. Mutanen sai yake kwashi.
To ai shine abin da muke faɗa cewa idan hayaniyar ta kwanta, bai sani ba, ai kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da suka kunna wutar yaƙi, Allah yakan toshe, yakan dishe wutar. Da haka yanzu ba ya ɗauko zage-zagen malamai ba, to ka jira ka ga ya gama zage-zagen. Za ka ga ya koma ya yi lif, ƙarshe ahlus sunna za a bari su ci gaba da karantar da mutane kamar yadda aka saba.
Wallahi malam, abu suna ganin mamaki na sunna. Sai an taso kamar me ga kamar ma ba a yi mata komai ba.
Kamar ba mata komai ba. To saboda haka wannan ita ce.
Sunna na ta ɗibar jama'a. Wallahi musamman irin wannan karatun da Lawal Triumph, Allah ya saka mishi da alkhairi.
To amma malam, muna godiya lokaci.
A kwanciyar hankali wallahi jama'a kawai ke ɗiban masu.
Wallahi an ɗiba, wallahi muna godiya sosai.
Ko ka zo da rigima zai kwantar da hankali, wallahi a hakan jama'a malam Lawal ke ta ɗiban masu.
Gaskiya ne. Mun gode malam, barakallah. Amin.
Allah ya taimake.
Amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana, daga kuma ina?
Hamisu Muhammadu daga Jamhuriyar Nijar.
To malam, barka da zuwa.
Barka.
Ya aiki?
Alhamdulillah, tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Malam, muna bibiyan ku ta live, muna jin daɗin ƙoƙarin da kuke yi.
To barakallahu fikum, muna godiya, muna godiya, barakallahu fikum. Mun gode sosai.
Musamman ma kan yadda kuke da'awa kan ɗan tatsinen na yaya masu suka.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Muna godiya sosai.
Abu guda ne wanda mu ba ma jin daɗi, yadda yake son ya yi maja da 'yan ɗariƙu
A'a, to kar ya dame ka.
Gaba ɗaya.
Eh, ai kar ya dame ka, dama Allah ya ce ai al-kufru millatun wahida. Ai akwai inda dole sun haɗu da su ne. Kaga mu kuma ta kowace fuska ba mu haɗu da Tatsine ba. Amma kaga su akwai fuskokin da dole kaga akwai mahaɗa tsakaninsu da 'yan Tatsine. Zaka yi tambaya na kamar wasu irin fuskoki ne. Fuskokin da suke haɗuwa da 'yan Tatsine shine su 'yan ɗariƙa ko hadisi maudu'i ne, in dai zai kare aƙidansu suna aiki da shi. Zai kare aƙidarsu suna aiki da shi.
Haka ne ba.
Sannan ya za ka yi da mutumin da a cikinsa ana samun mai cewa kowa Allah ne? To a ta wani ɓangaren ma gumma ma ɗan Tatsine da shi. Yanzu mutumin da yanzu kamar irin su ɗan anti, ai gwamma ɗan Tatsine da su, duk da dai kafircin kusan ba bambanci. Amma wanda zai ce maka komai Allah ne, in yasi Allah ne, har ma wani yana cewa an yasi shine annabinsu. Haka ban ga wani abin ma ni ba na mamaki, kawai abin da kawai yake dan ban takaici, jahilan cikin ɗariƙa da ake ribatan tunaninsu ba tare da sun sani ba. Amma duk wani ɗan ɗariƙa wai dan yayi maja da ɗan Tatsine, ai ba sabon abu ne. Dama su ƴan Tatsine ai daga cikin ƴan ɗariƙa suka fito. Jikokinsu ne, ƴaƴansu ne.
Sosai ma abin da ke cimin tuwa ƙwaya, yadda ba har yanzu ba malamin da ke fitowa masa raddi cikin 'yan ɗariƙu ko
Ba za su yi ba ai, saboda sun gwada ai, sun gwada ai, sun ga abin bai yi ba, saboda lokacin da suka fara musu raddi irin su Junaidu Bauchi, ai akwai wani ana ce mishi MB ko, ya ce musu wallahi in ba su daina ba zai shiga Jawahir Ma'ani zai nemo abu ya musu kace kace. Ya ce to ai ku ba ku da abin cewa ma, wayanda suke da abin cewa ya ce su ne yan Ahlus Sunna, amma ku kwata kwata ma ba ku da abin cewa. Dan yanzu sai yasa kaga ba za su yi musu raddi ba, dan idan sun musu raddi to za su shiga cikin Jawahirul Ma'ani su fito, tunda kaga ƴaƴansu ne, jikokinsu ne, su ma ƴan ɗariƙa ne da sun san ɗariƙa ciki da waje. Za su shiga cikin Jawahirul Ma'ani su fitar da abubuwa da yawa, sannan za su musu illar da ba wani Ahlus Sunna ma bai musu ba. To kaga dole kaga su zauna lafiya, kowa ya daina sukan juna domin su a isa da manufa ɗaya. Mu kuma da yake kaga ba mu tsoron kowa, ba mu tsoron uban kowa, ba mu da tsoron ka binciko littafan mu. Duk abin da zaka ɗauko ka ɗauko, shi yasa ba ma tsoron mu daki kan kowa, ba ma tsoron mu hau kan kowa. Saboda mu ba mu da wani abin da zaka faɗa, in zaka soke mu sai dai ka soki Qur'ani, in zaka soke mu sai dai ka soki hadisi, dan akan ta muke. To wannan shine, mun gode malam, barakallahu fikum.
Gaskiya.
Mun gode sosai.
Wallahi haka ne kam. Allah sa su gane. Na ga jiya yana sanarwa ya yarda da wasu hadisai.
Bai yarda da wasu ba. To ai kaga an fara samun sauƙi, ya fara gane gaskiya. To mun gode malam.
Ya fara gane. Yana godiya sosai.
To barakallahu fikum.
Daga nan jihar Tawa.
To na gode, barakallahu fikum. Muna gaida mutanen Nijar. So haka ni ba zan mamakin cewa wai a ce an samu wannan ɗariƙa ya goyi baya ko ya yi jimaja da kawai. Mu abin da muke gaya musu shine ba zai cutar da sunna ba. Dama zaman da 'yan ɗariƙa suke dama ba saboda hadisin ba ne ya haɗa musu Bukharin su Muslim. To in ɗan ɗariƙa yanzu ya haɗe ɗan da tsine, ya nuna cewa bai yarda da Bukhari da Muslim ba. Da haka so ba sai musu hukunci ɗaya. Sannan in ma kuna magana dan ku bakanta mana rai ne, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wa annabi Muhammad: fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Eh, kana kamar za ka kashe kanka saboda ba su yarda da hadisi, ba su yarda da wannan labarin da ka zo musu da shi ba. Allah ya ce wa fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kar ka tafi ka sa kanka cikin kunci da tunanin kayi hasara, wai tunanin cewa wai wato ka shika kanka a damuwa wai saboda wai ba su karɓa abin da ka zo da shi ba. Allah ya ce ka rabu da su, ba wani abu ba ne, ka rabu da su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? To wannan saboda haka mu ba abin da zaka je ka binciko a littafan mu ko na Ibn Taymiyyah ko kuma na Ibn Al-Qayyim.
Da sauransu. Hasali duk malaman da galibi muke magana akan su yau muke tafi akan muke ɗauko fatawi akai, har su ma ɗin sun yarda da su. Saka ban gane cewa wai kai ka yarda da cewa maganganun manzon Allah ne wannan ba, wani ya zo yana ƙaryata kuma kana haɗa kai da shi. Ai ƙarya kake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Akarama kallah, kana magana da Yawo Ado.
To, Nijar.
Jigar Alwasuwa.
Wani ƙasa ne wannan?
Albasu Kano State ne, Albasu.
Oh, Albasu, Albasu, to masha Allah. To malam, ƙarin jawabi ne ko gaisuwa ne ko kuma tambaya ne?
Eh, kawai dai fatan alkhairi ne. Yanzu na buɗe naga kamar malam yana live ne, ce to bari in kira ne fatan alkhairi.
To muna godiya sosai. Mu muna ta jira 'yan Tatsina su kira, ba su kira ba ai.
Ai ba za su taɓa kira ba ai. Kowa ya san ba za su kira ba ai.
Eh, sai an gama su zo su dinga comment. Su yi ta comment suna zage-zage.
Eh, to ai an gama zuwa ƙarshe ne, ba bakin magana.
Ba bakin magana.
Abin da ya rage musu sai zagi kawai, sai gudu.
Shikenan. Ka gano su. Ka yanke hukunci.
Yau shine ya rage musu ai. Allah ya saka da alkhairi.
To barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Masha Allah.
To, waya yanzu ta kai ga muna live, za ga har a gama live wai ba za ka samu ɗan Qur'ani zalla ko ɗan ƙalaƙata ko ɗan tatsine ya kira ba. Eh, ya nuna mun ci ku da yaƙi fa. Sai ka ga mutum ya zo ya ta zagi a comment, ya ta magana a comment, amma yana tsoron ya kira. Me yasa kake tsoron ka kira? Ashe kai ma baka yarda da abin da kake kai gaskiya ne ba. Ni yanzu masu suka da zai bada dama in kira, kira zan in zai bada dama kullum in kira live kullum, dan tambayoyin suna da yawa wanda zama shi wanda ba zai bada amsar su. Saboda haka a iya wannan ya kamata ma ku ringa gane cewa malamin ku yana kan gaskiya ko baya kai. Saboda baya ba da lokaci mutane su kira su tambaya, sai dai zaɓi wanda za su zo su yabe shi. Mu yanzu gashi nan ma muna jira ne, ka kira kawai. Jira muke kawai, ga sunan. Gashi nan kana gani, jira muke ga WhatsApp ɗin nan. Jira muke ma a kira, mu jira muke. So babu wanda ya kira cikin su har na gama. Yanzu ya sharaban da yanzu in zauna ina live wani ya kira. Kaga that means, amma da lokacin da aka fara farko farko da suke tunanin suna da abin fada, ba suna kira ba, amma duk wanda ya zo aka kure shi bai dawowa. So ina tunanin ma huɗu ba aka musu aka ce ku daina kira, saboda in kuna kira kuna ƙara tona mana asiri. So a taƙaice mu ilimi shine fagen mu, ba zage-zage ko cin mutunci ba. Shi kuma masu suka da ya fahimci zage-zagen kaman comedy ne ai, tana da daɗi. Amma za ka ga idan mutum na comedy kwana biyu in ta idan ganga ta ci ga zaki ai bulewa take. To ku jira, wallahi zage-zagen nan da yake duka sai ya zo zuka, wallahi sai ta muku hisabi. Wannan zage-zagen sai an muku hisabi a kanta a duniya fa, ba ma kama a je a duniya ma sai ai dukkan ku sai kun dawo kun tsine wa junanku. Don haka wani ya je yana bin masussuka wai saboda wai yana so wai ya dinga jin daɗin zagin da ake wa malaman sunna. Dama ya dama masussuka ya ci ubansu, ci ubansu masussuka. Muna dama mu sun rena mu, sun daɗe suna mana rashin mutunci, ba mu samu mai rama mana ba sai yanzu. To lokacin da mai guduma yake yi yanzu ina labarinsa, kuna ma sawa ba ku iya sawa. So da haka muna magana ne akan abin da to haka ba lokaci zama na ce ba ku ba jimawa zan ba. A nan mun ka kawo ƙarshen wannan. In Allah ya yarda ku jira, za mu ɗauko bidiyon nan nashi, mu ɗauko wa'innan hadisan da ya karyata wanda bai taɓa mutuncin manzala ba, sai kun sha mamaki. Mu dai kawai muna son gudunmawa ku yada abin da muka yi magana akai, saboda dole in muka faɗa ku kuma za ku dinga sharing domin me saƙon ya isa. Kowa zai bada iya gudunmawa wanda zai iya ne. Wannan shine. Da haka muna muku fata alkhairi. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu damar binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu damar guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.